Al'ummar musulmi da dama ba su ji daɗin maganganun shugaban Izala na ɓangaren Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, inda yake cewa ya je har garin Kebbi tun daga garinsu bai ga alamar rashin tsaro a Najeriya ba, inda ya jinjina wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da kuma rundunar 'yan sanda da kuma sojojin Najeriya bisa namijin ƙoƙarinsu akan harkokin tsaro. Inda malamin, wanda yake jagora ne a ɓangaren Izala, ya soki waɗanda suke ganin beken gwamnatin tarayya akan harkokin tsaro a Najeriya, inda ya yaba wa sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an tsaro gabaki ɗaya na Najeriya tare da shugabansu, Shugaba Ahmad Bola Tinubu, wanda shi ne lamba ɗaya kuma mai bayar da umarni akan harkar tsaro da kuma ministocin tsaro. Sai dai al'umma da dama sun ga beken wannan magana ta malami, inda suke ganin kamata ya yi wannan malami idan zai magana makusantansa su dinga tsayawa suna tace maganganunsa kafin su sake shi saboda sakin layin da yake.
Ba ƙarya ba ne. In ya zamto dole sai malam ya yi magana, lallai akwai buƙatar a dinga tace wasu daga cikin maganganun malam domin gujewa zubewar mutuncinsa. Duk mutumin da yake sanye da riga ta addini, zubewar mutuncinsa yana da alaƙa da zubewar mutuncin wannan addini. Waɗannan kalamai da malam ya yi amfani da su akan cewa shi ba zai iya cewa akwai matsalar tsaro a hanyar daga Jos zuwa birnin Kebbi ba. Ai dama malam ba a kidnapping idan mutum ya hau jirgin sama daga Jos zuwa birnin Kebbi. Dama waɗannan matsalolin tsaro suna faruwa ne ga waɗanda suke amfani da hanyoyin da suka sada waɗannan garuruwa. Domin maganganun malam kamar suna nuna cewa wato hanyar Katsina, hanyar Zamfara, hanyar Sokoto, hanyar birnin Kebbi lafiya lau, duk wannan abubuwan da ake kokawa na rashin tsaro ƙarya ce mutane suke yi, raki ne mutane suke yi, adawa suke yi da shugaban ƙasa ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan wato ba ƙaramin izgilanci ga mutanen da wannan abin ya shafa ba ne. Ba ƙaramin mummunan mari ba ne da mummunan duka zuwa ga al'umman da waɗannan abubuwan ya shafa ne.
Na rantse da girman Allah, ba yadda za a yi in ce na je Kebbi na dawo na ga rashin tsaro, ni ba zan iya faɗa ba. Dan Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mu samu iyalan mu lafiya, ya tsare mana har hatsarin moto, ya tsare mana na babur. Allah saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri.